A wani harin kwanton ɓauna da mayaƙan Boko Haram suka kai wa dakarun Najeriya a kusa da Kashimri da ke ƙaramar hukumar Bama, wani matashi ya ba da labarin yadda suka fuskanci 'yan ta'addan tare da sojoji.
Mun fita dai operation asuba muka bar Konduga mun je gaba da Walari. So akwai nan wurin piketin sojojin nan, nan wurin mutanen sojojin Bama ne nan wurin hanya. To sai muka shiga ta hanyar, mun je mun samu gari ɗaya, biyu zuwa uku. So sai ne zamu da muka tarar da su a nan gari ana ce mai Kashimiri. Sai mun fasa mun yi ta faɗa da su, da muka yi faɗa to muna fitowa garin. So kenan sai suka tare mu a cikin ciyawa, suka mana ambush, suka raba mu daidai, suka ta mana wuta. To muka yi lugudin wuta da su dai. So sai muka samu muka wuce mu kuma sai aka tare na bayan. To haka nan, nan wurin tsakanin bayan Kawuri wannan ne. Ana ce mai akwai wani gari Kashimiri, to ta bayan akwai garin. To mun baza magarin mun shiga har mun yi wuta da su, mun saukin kore su mato daga nan suka mana ambush a cikin ciyawa. So kuma muna zuwa aka sake fito mana wanda muke gaban mamurin ma da kyar muka yi ta wuta mu ɗin maka Allah ya kare mu ne. So abun ma kusan kashi biyu suka raba mu nan bayan Kawuri santa akwai wani Kashimiri garin wallahi. Eh wallahi, kuma duk da haka nan wayannan 'yan ta'addan ma suna da yawa su ma haka. Eh wallahi, da kyar muka sha wallahi. Kai ni kamar mu dai kamar Allah ya rufa mana asiri sosai sosai wallahi. Eh wallahi, sojojin ma an yi ta wuta har akwai soja ɗaya da aka kama shi hannu da hannu ma suka ta kokuwa har bellin wayan na bindigan shi nan suka ja ya ja ya tsinke musu bellin ya tsinke suka ƙwace bindigan.